Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barka da warhaka. Halima Djimrao daga Daily Trust tare da sauran abokan aiki ta cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Shirin namu na yau ya ziyarci jihohin Kano ne da Sokoto, inda sababbin gwamnoninsu suka fara kawar da wasu ayyukan da gwamnatocin baya suka yi a jihohin. Shin ya dace sabon gwamna ya yi waje da duka ayyukan tsohon gwamna? Me hakan yake nihi kuma me hakan yake nunawa game da siyasar Najeriya? Da yake kuma yau Juma'a muna tahe da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau. Ku biyo shirin namu ku ji bayanai daga wakilanmu daga Kano da Sokoto da kuma hwashin baƙi daga masanin harkokin siyasa. Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya fara aiki gadan-gadan jim kaɗan bayan an rantsar da shi, kuma har ya sossoke wasu ayyukan tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Ga wakilin Salim Umar Ibrahim da bayanin yadda Abba Kabir Yusuf ya fara mulki a jihar Kano.
Daga kama aiki bayan rantsuwa, shi Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya ba da wasu umarni daban-daban, inda ya fara da rushe dukkanin mukamai na gwamnati, sun hada da shugabannin ma'aikatu daban-daban da suke gudanar da ko kuma suke tafiyar da harkokin gwamnati a faɗin jihar Kano ko kuma harkokin ma'aikata. Daga nan Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da ziyarce-ziyarce. Daga filin rantsuwa ya tafi tsangayar kula da kangararru da kuma gyaran hali da ke Kiru, kuma ya tafi ziyarar asibitoci, makabartu da sauran muhimman wurare da ke faɗin jihar Kano, inda ya ziyarci asibitin Murtala, ya ziyarci hukumar bada ruwan sha ta jihar Kano, wato Water Board kenan, da ke Challawa, inda ya je duba yanayin kayan aiki da suke wannan wuri, kuma ya buƙaci shugabannin wannan wuri da su tattaro dukkanin bayanan abubuwan da suke da buƙata domin a tabbatar da cewa nan da wani lokaci an magance matsalar ruwan sha da kuma ruwa dai na amfani a faɗin jihar Kano da kewaye. Sanin kowa ne cewar ana fama da matsalar ruwa a cikin birni da karkara a faɗin jihar Kano. Haka zalika shi kanshi asibitin Murtala da ya je ya ba da umarnin a rubuto dukkanin abubuwan da ake da buƙata domin a san ta inda za a shawo kan matsalolin. Ya ci gaba da ba da umarni kala-kala, wanda ya haɗa da umarnin da ya taɓa bayarwa tun kafin rantsuwa na cewa dukkanin wuraren da mallakin gwamnatin jihar Kano mutane su saurara da gine-gine a wannan filaye, kuma wannan filaye sun haɗa da na makarantu, makabartu, asibitoci da sauransu. Kuma ya ba wa jami'an tsaro umarnin cewar su gaggawar sa ido akan waɗannan wurare domin ganin cewar ba a ci gaba da aiwatar da komai a irin waɗannan wurare ba. Kawo yanzu dai ya fara naɗe-naɗe na mutanen da za su taya shi aiki, aƙalla mutum biyar, wanda ya haɗa da sakataren gwamnati da kuma sakataren yaɗa labarai, sai mai kula da harkokin tsare-tsare wato protocol, da kuma sakataren gidan gwamnati na musamman, sai kuma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati. Baya ga haka, Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da kewayawa cikin lungu da saƙo na faɗin wannan jiha domin ƙara tabbatar da dukkanin abubuwa sun tafi daidai. Ko a daren jiya ya kewaya cikin ƙwaryar birni, ya duba fitilun kan titi suna aiki ko ba su aiki, da kuma wasu tituna da ake tunanin har yanzu an ba da kwangilar gyaran su kuma ba a ci gaba da gyaran ba. Kawo yanzu mun zagaya mun gani, mun duba mu ma mun gani, 'yan kwangila sun dawo suna ci gaba da ayyukansu don gudun tuhuma ko kuma don tabbatar da cewar su ma sun yi abin da ya kamata.
Sabon gwamnan jihar Sokoto, Aliyu Ahmed na jam'iyyar APC, shi ma ya fara aiwatar da wasu sauye-sauye da sossoke wasu mukamai har ma da wasu naɗe-naɗen sarautu, kamar yadda za ku ji bayani daga bakin wakilinmu Nasir Bello.
Sabon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, na farko ya ce duk wasu ayyuka na gwamnati daga bakin 19 ga watan Maris har zuwa lokacin da gwamnan Aminu Waziri Tambuwal ya sauka, to duk abin da ya yi ya rushe shi nan take daga gaggawa. Akwai na biyu, akwai wasu makarantun ne na gaba da sakandare kusan guda shidda wayanda tsohon gwamnan Aminu Waziri Tambuwal duk ya Canza musu fasalin sunaye da kuma hukumar gudanarwa. Makarantun duk da aka sake ma sunaye, ya mayar da tsohon sunayensu, kuma ainihin wannan hukumar gudanarwa da aka canza ita ma ya mai da ita yadda aka same ta kamin wannan lokacin. Sai na uku, naɗaɗɗen sarakuna da aka yi. Ya ce duk waɗannan sarakunan da aka yi, waɗanda sun kusan 13 ne, da kukan ce musu daga tai ko mu ce manyan hakimai waɗanda suke da gundumomi gundumomi. Ya ce to duk waɗannan, kamar akwai sarkin Tambuwal, akwai na Tangaza, uban ƙasar Tangaza, akwai kuma babban basarake guda wanda yake cikin majalisar sarkin musulmi guda da aka yi. Da duk wayannan kuma ya ce ya soke wayannan gaba ɗaya, za a sake duba yiwuwar naɗa wasu da kuma abubuwan da ya kamata a yi idan lokaci ya yi. Sai kuma akwai caretaker ko shugabannin ƙananan hukumomi 23 da wa'adinsu ya ƙare, sai Tambuwal ya sake naɗa shugabannin riƙon ƙwarya su 23 ɗin kuma. To duk gaba ɗaya wannan gwamnatin ta ce ta soke wannan mukamin da aka ba su. Sai akwai hukumomi da manyan jami'an gwamnati wayanda Tambuwal ɗin ya rantsarsuwa kuma ya ba su ayyuka daban-daban. To su ma gaba ɗaya duk wayannan manyan hukumomin gaba ɗaya su ma an soke duk wannan naɗin da aka yi. Sai maganar manya-manyan sakatarori wanda ake ce musu permanent secretaries da kuma manya-manyan daraktoci da ake ce musu DG DGs. Wanda manyan sakatarorin su wajen 28 ne, da manyan daraktocin su ma sun 10 wani abu. Da su ma duk wannan naɗe-naɗen da aka yi, ya ce ya soke wannan naɗe-naɗen, da haka za su koma tsohon mukamin da suke da shi. Da haka manyan sakatarorin za su koma daraktocinsu, su ma waɗannan manyan daraktoci su ma za su koma ainihin daraktocin da suke da a da. Akwai filaye da yawa waɗanda gwamnati ta raba mutane, kila saboda wasu abubuwa an soke waɗannan filayen. Sai kuma magana gwanjon abubuwan hawa na gwamnati da aka yi ma ciyamomi da suka gabata da kuma kwamishinoni da sauran duk jami'an gwamnati. Shi ma duk ya soke shi gaba ɗaya. To murar reshe ɗin kawai shine babban daraktan hukumar aikin hajji ta jiha ya gabatar da shi babban darakta wanda zai ci gaba da wannan aikin, shine mara reshe wanda can gaba ɗaya ba a taɓa ba, amma shi ya ba da yanzu ya ba wani darakta cewa ci gaba da kula da aikin hajji da ake cikin yin yanzu.
Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahin Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohin sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau ana jin Shirin Najeriya a Yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3. Masanin kimiyyar siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano ya nuna illar irin wannan bita da ƙullin siyasa da ya zama ruwan dare a Najeriya a duk lokacin da aka samu canjin shugabanci a jiha.
Wannan abin da muke gani ba sabo ba ne. 'Yan siyasanmu a Najeriya suna da riƙo kuma suna da gaba da junansu. Don haka duk lokacin da aka samu canjin jam'iyya daga wata zuwa wata, za ka ga ana ta gaba, ana bita da ƙulli. Ita gwamnatin da za ta fita za ta yi ƙoƙari ne ta yi kamar wata sojan ganima, kayan jama'a a siyar da su, a lallata na lallatawa, sannan a ciyo bashin da ba gaira ba dalili, sannan a yi naɗe-naɗe wanda ba gaira ba dalili, wai duk a zaton cewa za a cusguna wa gwamnati mai zuwa. Ita kuma gwamnati mai zuwa idan ta zo za ta yi fyaɗen 'ya'yan kaɗanya ne, da abun da waccan gwamnatin ta yi da mai kyau da mara kyau duk za a wargaza shi. To kaga irin haka ba wanda zai cuta sai jama'a da ƙasar, domin kayan da ake ta wadaƙa da su, ake ta ragargaza su, ba kayan gwamnati mai shigowa ba ne, ba kuma kayan shugabanni masu barin mulki ba ne.
Kayan jama'a ne, kayan ƙasa ne, da hakan an ragargaza su, jama'a da ƙasar aka cuta. Sannan abu na biyu kuma, wannan yana haifar da gaba wadda wani sa'in takan kai ga siyasar faɗace-faɗace da kashe-kashe da ƙone-ƙone, wanda duk ba zai haifar wa kowa ɗa mai ido ba. Shawara dai shine cewa ya kamata abu abun a cikin ƙa'ida da doka, a sa a bincika wanda ya kamata a dawo da jama'a da shi, a dawo da jama'a a bisa doka, wanda kuma za ka yi abin kirki to a karɓe shi a ɗora a ci gaba. Bai kamata a ce gaba tsakanin shugabanni ba ta fito cikin aikin gwamnati da kuma cikin siyasa ta ƙasa, domin wannan zai haifar da rigingimu. To kaga wannan jama'a kawai za a cuta.
Daga ƙarshe kuma, tun da jaridar Aminiya a yau Juma'a take hita, ga Jamilu Adamu da editan jaridar Salihu Makera da ƙunshin labaran da ke cikin Aminiyar.
Masu sauraron mu, kamar yadda aka saba a kowane mako, muna tare da editan jaridar Aminiya inda yake gabatar mana da wasu daga cikin abin da jaridar ta ƙunsa a wannan mako.
Babban labarinmu na wannan mako ya duba yadda 'yan Boko Haram da IPOB, wato ƙungiyar masu neman kafa ƙasar Biafra, suka kashe sojoji da 'yan sanda 965 a shekara 2. Mun kuma tuntuɓi tsofaffin jami'an tsaro wanda suka ce wannan ba zai karya gwiwar jami'an tsaron ba. Sun faɗi abubuwan da za a bi ko a yi su magance matsalar, yayin da hukumomin soja da 'yan sanda suka ƙi cewa uffan a kai. Sannan janye tallafin mai, Tinubu ya fara saƙa da mummunan zare. An duba wannan abin da ya faru bayan jawabinsa na karɓar mulki da kuma halin da ake ciki, yayin da gwamnati ce babu gudu ba ja da baya, su kuma ƙungiyar ƙwadago ta ce za su sa kafan wando ɗaya da gwamnati. Akwai kuma rahoton musamman kan yawaitar fyaɗe ga ƙananan yara da ke jefa iyaye cikin fargaba da tsoro. Sai yadda tsofaffin gwamnoni suke tatse jihohinsu da sunan fansho. Akwai yadda aka tarbi Buhari a birnin Daura bayan ya sauka daga mulki. Sannan akwai umarni 14 da Abba Gida Gida ya bayar bayan rantsar da shi gwamnan Kano. Akwai labarin kashe mutum 25 da 'yan bindiga suka yi a Zamfara. Ɓangaren Kannywood kuma
Duk suna cikin manyan labarai kenan.
Da kuma sauransu. Ɓangaren Kannywood kuma mun yi sharhi ne kan ko Kannywood za ta haɗe bayan zaɓen 2003. Akwai tuna baya kan shugaban Najeriya na takwas, Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Waɗannan da sauransu ne suna cikin labaranmu na nan cikin gida Najeriya.
To, ɓangaren ƙasashen waje.
Ƙasashen waje, zaɓen Turkiyya, Erdogan ya tiƙa Kılıçdaroğlu da ƙasa. Kotun Libya ta yanke wa NIS 23 hukuncin kisa. Janyewar sojin Sudan daga yarjejeniyar tsagaita wuta. Fara shari'ar 'yar jaridan Iran da ta fito da labarin jana'izar Mahsa Amini da sauransu.
To, sai ɓangaren shafin Al'ajabi.
A shafin Al'ajabi, wata mata ce ta haihu bayan ta shekara 6 ɗauke da cikin jaririn. Sai kuma bokan da ya